Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, abin da yake faruwa a wannan lokacin, musamman magana ta gaskiya, abin da Malam Triumph Izala yake faɗi akan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wallahi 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 mafi yawancin abin da Malam Triumph yake faɗi a kansu wallahi ƙarya ne. ‘Yan uwa, dan Allah dan Annabi mai sauraro na, ka tsaya ka fahimci abin da muke faɗi da bidiyoyin da za mu sa na maganar Malam Triumph da kuma maganar bidiyon da za mu sa na ainihin maganar da Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi a game da kuɗin da ya ce a tattara, wanda Sheikh Muhammadu Mahi Sheikh Ibrahim Inyas ya sa a tattara a wani asusu da aka buɗe na sunan Sheikh Ibrahim dan a tattara wa'annan kuɗin a tallafa wa Palestine. In Allah da yanzu, dan Allah ‘yan uwana, ku yi ƙoƙari ku saurare mu da idon basira. Dan Allah, abin da muke so a nan, ‘yan uwa, a kau da ɓangaranci. Dan Allah dan Annabi, kun kai ɗan Izala ne, dan Allah dan Annabi ka kau da ɓangaranci. Kada ka ga cewa Malam Triumph aƙidar ku ɗaya ne da shi ko malamin ka ne za ka danne gaskiya. Wallahi wallahi magana ce ta gaskiya za a bayyana ta a yanzu. ‘Yan uwa, abin da yake faruwa, Malam Triumph ya fito ya yi wani a karatunsa, ya yi wani magana, ko don ya ɓata 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne ko don ya ɓata Shehu Ibrahim da almajiran Shehu Ibrahim nan ne, Allahu a'lamu, shi ya sani. Ya fito ya faɗa cewa wai Shehu Ibrahim ya ce an ce 'yan Tijjaniya su haɗa kuɗi naira dala miliyan 1 a taimakawa Palestine. Inda shi ma Lawan Triumph ya ci gaba da bayani cewa abin da dai maganganunsa a taƙaice ke nunawa, yana nuna cewa ai wai ko Shehu Ibrahim, ana nufin Shehu Ibrahim shi ya dawo ya ba da wannan maganar. Ana so a nuna karamar Shehu Ibrahim ne, Shehu Ibrahim ya dawo ya faɗi haka, a haɗa wa'annan kuɗaɗe a taimaka Falastina da maganganu makamantan haka, wanda in Allah yadda za mu sa muku bayanan da ya yi bidiyonsa a ji. Wanda kuma wallahi tallahi abin da shi Malam Triumph yake faɗi wallahi ƙarya ne, ba haka yake faɗa yake ba, haka abin yake ba. Gaskiya za ta bayyana, duk za ku ga komai filla filla. Sheikh Muhammadu Mahi, kalifan Shehu Ibrahim a yanzu, wanda shi ne wakilin kalifan Shehu Ibrahim, shi aka gayyata zuwa Murtaniya akan wani taro da aka shirya game da abin da yake faruwa da Palestine, irin mugun mugun rashin mutunci da Isra'ila suke wa Palestine. Da aka je aka wannan taron, a wajen taron sai ba da kuɗi, zunzurutun kuɗi, naira kuɗi dala miliyan 1 a cikin aljihunsa, ya ce shi ma ga gudunmawarsa ya bayar don a taimakawa Palestine dala miliyan 1. Daga nan sai ya sa aka buɗe account mai suna da sunan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim Inyas. A zuba, ya umarci dukkanin almajiran Shehu Ibrahim da masoya Shehu Ibrahim da cewa wannan asusun an buɗe shi da sunan Shehu Ibrahim. A almajiran Shehu Ibrahim da masoya Shehu Ibrahim ana so a tara kuɗi a cikin account ɗin nan, kowanne ya sa kuɗin da bai yi ƙasa da dala 1 ba. Ana so a tara wa'annan kuɗaɗen a je a kai wa Palestine, a taimaka wa Palestine da su. Sannan ya umarci Sayyidi Ibrahim ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi ne mai magana da yawunsa a Najeriya gaba ɗaya, ya umarce shi, ya kira shi, ya ce wannan asusun gashi ga abin da yake faruwa, ya je ya gaya wa al'umma, ya sanar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi gashi gashi, sannan a gaya wa al'ummar Najeriya, duk almajiran Shehu Ibrahim da masoya Shehu Ibrahim, kai da duk musulmi har da wanda ba musulmi ba, wanda yake tausaya Palestine, a sa wannan kuɗi a cikin wannan asusun a taimakawa Palestine kawai. Amma an buɗe wannan account ɗin ne da sunan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ne sunan account ɗin.
A zuba wannan asusun, a zuba wannan kuɗaɗen a asusu, kowa ya tallafa. In an gama tallafa, za a je a kai wa Palestine. Shi ga gudunmawarsa naira dala miliyan 1. Da Sayyidi Ibrahim dan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya dawo, ya zo ya gabatarwa da Sheikh Dahiru Usman Bauchi abin da yake faruwa, gashi gashi abin da Sheikh Muhammadu Mahi ya ce. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba da zunzurutun kuɗi, naira guri na gungun wuri, har naira miliyan 100, ya ce shi ma ga nasa. Ya ƙarfafa abin, sannan kuma aka fara yaɗa mutane. Amma yanzu abin da yake faruwa, shi Malam Triumph ya fito ya yi wata fassara ta daban don ya ɓata abin, wanda kuma ba haka bane ba. Amma yanzu bara mu taƙaita bayani, za ku ji komai filla-filla. Za mu sa muku maganar shi Malam Triumph a ji abin da yake faɗi. Sannan yana gama, in Allah yadda, za mu sa muku maganar ɗan Sheikh Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi a ci bayanan da ya zo da shi, ya bai aka yaɗa duniya ta ji. Dan kuma wannan bayanin a bakin shi Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ji. Shi kadai ne ya fito da wannan magana, saboda shi ne mai magana da yawun Sheikh Muhammadu Mahi, halifan Sheikh Ibrahim a Najeriya gaba ɗaya. Idan ya faɗi magana da yawun, kamar yayi magana, in Sheikh Sayyidi Ibrahim yayi magana, kamar yayi magana ne kamar Sheikh Muhammadu Mahi ne yayi magana a Najeriya. Wannan abin haka yake, wai shine halifansa, shine mai magana da yawunsa. To amma yanzu za mun ɗauko bidiyon shi Sayyidi Ibrahim ɗin, za a ji abin da ya ce. Sannan kuma maganar da Malam Triumph ɗin ita za ta fara biyo baya. A ci sauraro da kallo baya lafiya, daga baya sai mu biyo da taliki. Dan Allah 'yan uwa, a cire ƙungiyanci, a cire abin nan son zuciya, a tabbatar da gaskiya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wani abu da na ga mutanen ɗariƙar Tijjaniya suna yi, abin da yasa zan yi magana akan abin saboda yana da cin karo da aƙidun musulunci kai tsaye. Abu ne wanda ya shafi aƙida, cewa wai Shehu Ibrahim ya ba da saƙo na duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya haɗa a haɗa dala miliyan 1. Ya bayar da saƙon ta hanyar halifa, kuma an zo ana gaya wa mutane. To galibi irin waɗannan abubuwa idan sun faru, ba wai zancen kuɗin ba, ta ɗan Sakkwato ba sata fura ba, mai sanni shawara ki kuɗinka kana yadda su ma ko? To amma bayan an karɓan maka kuɗi kuma an lalata aƙidarka ta musulunci, jin cewa na lahira baya dawowa, aƙida ce tabbatacciya a addinin musulunci, na lahira baya dawowa kuma baya kawo wani saƙo. Da na lahira yana dawowa, da farkon wanda zai dawo su ne wa annabawa, don su raba rigingimun da aka yi ta yi bayan su. Yanzu rigimar halifanci da aka yi ta yi bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin sahabbai, da a ce annabi yana dawowa, da me zai faru? Shine dawowar annabi dan ya zo ya raba wannan rigimar. To amma Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Baya yiwa waɗansu mutane su tafi lahira kuma a ce su dawo, ko annabawa ko wanda ba annabawa ba. To da haka ya kamata iyayenmu malamai dan Allah su ji tsoron Allah idan za su faɗi magana, su daina faɗar maganganun da za su rinka kan tafi da imanin mutane. Kila so ake a nuna karamar Shehu Ibrahim, to amma kuma karya saƙon manzon Allah ake yi, karya saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi. Ku karanta kissar Jabir dan Abdullahi, rasuwar mahaifinsa Abdullahi ibn Haramin, da abin da manzon Allah ya faɗa. Hadisi ne wanda duk ashabul kutubi sitti sun rawaito shi. Allah ya yi magana da mahaifin Jabir baki da baki bayan rasuwarsa, bayan shahadarsa. Ya ce, bawa na, me kake so umma? Saboda irin bajintar da ya yi, sai ce, ya Allah, so nake ka mai da ni duniya in dawo a sake kashe ni, ba dan in zauna ba, in sake dawowa a sake. Sai ce, a'a, na riga na rubuta in an zo nan ba a komawa, ba a komawa. To yanzu ta fuskar karama, na tabbatar dai ba za ka ce Shehu Ibrahim ya kai manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Ballantana ko wani abu makamancin haka, bai kai su Jabir ba, ballantana su Abdullahi bin Haramin ba, ballantana su menene, ballantana shi manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da ya kamata mu lura da kyau shine, in Shehu Ibrahim yana turo da saƙo, matsaloli nawa muke da su a Najeriya bai turo a warware su ba, sai kawai karɓar daloli. Wannan ba zai sa mabiyanku su gane cewa akwai wani lauje cikin naɗi ba? Kawai ka ce a tara dala miliyan 1, shikenan, ba wani zancen Shehu ya turo a tara dala, ko ba haka ba? To sannan idan an tara dala, wa za a kaiwa? Mu galibi idan muka faɗi wannan magana sai a ce munkirai ne, ai daman su ba za su yadda ba, ai munkirai ne.
To ƴan uwa, alhamdulillah ƴan uwa, an ji maganar da shi Mallam Triumph ya faɗa ko? To shikenan, bara a ji asalin maganar daga bakin Sayyidi Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda shi ne ya yi maganar dama, shi ya yi maganar aka ji. To bara a ji abin da ya ce. Shin abin da ya ce a haka Mallam Triumph yake nufi ko kuma yaya? Za mu ji insha Allah, a yi sauraro lafiya.
Akaramakallahu, barka da rana. Akaramakallahu, Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a kafar labari daga Bauchi ta ziyarce ka domin ta ji daga bakinka kan gidauniya da aka buɗe akan abin da ya shafi mutanen Palestine. Ko me da wani ƙarin haske za ka kawo mana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ummul musulmi duk inda suke, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan gidauniya da aka buɗe na mutanenmu na Palestine, shugabanmu Khalifan Shehu Ibrahim Kaula, Sheikh Mahmudul Mahi, shi ne ya ziyarci Murtaniya. To da ya je ziyarci Murtaniya, a lokacin abin da yake faruwa, sai ya zamo cewa yana son ya ba da an gayyace shi taro saboda Palestine. To a nan sai ya yi alkawarin cewa da shi da jama'ansu almajiran Shehu Ibrahim Kaula za su ba da taimakon dala miliyan 1. To shine alhamdulillah da yake a nan Najeriya, masha Allah, ni ne mai magana da yawun Halifa na Shehu Ibrahim a Najeriya, kuma ni ne wakilinsa na ƙungiyar haɗa kan musulmi na Afirka. To shine ya kira ni na je Senegal din, ya rubuta mana takarda ga dukkan 'yan Najeriya, dukkan musulmi din da suke a duniya, cewa ga wata gidauniya an buɗe da sunan Sheikh Ibrahim Inyas Foundation, Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Foundation, wanda aka buɗe akawun da sunan shi, cewa wannan Shehu ya ce wannan hidima ta Shehu Ibrahim ce zuwa ga masallacin Kudus, da kowa ya san shi yadda ya tsaya lokacin da yake raye, kullum cikin waƙoƙin shi, cikin hudubobin shi na Juma'a, yana maganan wannan maganan Kudus, maganan Palestine. To hakika wannan kuɗi da za a tara saboda yan uwanmu da suke can ne, kowa da ya ga halin da suke ciki, na saya musu maganinnuka da abinci da ruwa da sutura saboda wannan bala'i da ya faɗa musu. Kuma na fata Allah ya yaye musu. Muna roƙon duk inda musulmi yake yi addu'a ya sani cewa wannan masallaci shine masallaci na uku na ƙibla, na shine masallaci ƙiblan manzon Allah na farko kamun a juya ta ta zamo Makka. To alhamdulillah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum ba zai matsa ba, babu tafiya da mutum zai shiddata zuwa ga masallaci sai dai sauran masallatai guda uku a duniya: masallacin Makka da masallacin Madina da masallacin Kudus. To muna addu'a Allah ya yaye wannan bala'i, Allah ya kwato mana masallacin Kudus da dawo ƙarƙashin musulmai tsakanin musulunci, barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan gidauniya, duk inda mutum yake, Shehu ya ce a Najeriya, almajiran Shehu Ibrahim Kaula da kuma inda musulmai suke da ƙarfi a Najeriya, ya ce ko da dala ɗaɗɗaya ne za a saka a cikin akawun wanda yana equivalent yanzu naira 1,200. In mutum ya saka lillahi fillahi, saboda Allah, saboda neman albarkan halarar Shehu, tunda Shehu ne akawun ɗinsa ne. To muna kira ga dukkan musulmi duk inda suke a duniya su taimaka cikin wannan akawun ɗin, wanda ina ji insha Allah kai lamba akawun ɗin an buɗe shi a Wema Bank ne. Lamba insha Allah na ganin zaka tura shi akan inda lamba akawun ɗin yake. Wanda alhamdulillah abun daɗi kuma shi ya yi alkawari a can dala miliyan 1, shi kuma Sheikh namu Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya yi launching ɗin akawun ɗin Ya ba da dala 100,000, watan shi kuma ya taimakon naira miliyan 120. Haka mutane su yi himma. Shehu yana cewa almajirin Shehu dole ne ya yi wannan abu, ko da icce ne ka yi, ko wanki ne ka yi, ko me na aikin alheri wanda zai kawo maka alheri, to ka yi, kuma ka ba matanka, ka sa 'ya'yanka, ka sa iyayenka, don duk neman albarka ne. Kaga dai ga harka daga bayin Allah, kuma ga masallacin Kudus a ciki, kuma kowa ya ga halin da jama'a mu suke ciki. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba da nasara akan wannan abu, Allah ya sa ya zama alheri gare mu duniya da lahira, Allah ya sa albarka cikin kamar yadda Shehu ya ce, insha Allah.
Mutane da suna ɗauka cewa an takaita abun a zawiyan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne kawai. Su suna kaman abun kaman ya shafi mutanen Bauchi.
Eh.
Me za ka ce game da sauran zawiyoyi da suke sauran jihohi a
A ai kusan ma yanzu haka mun samu kira daga mutanen Chadi, mutanen Niger, mutanen Kamaru, suna ta kira mutuwa Allah, mutanen Ghana, a zo a buɗe wannan asusu. A nan Najeriya Shehu ya ce kowa da kowa, dukkan musulmi, dukkan kuma wannan akawun ɗin ko ba musulmi ba, inda kana tausayawa abin da yake faruwa a ƙasar Gaza, to ka saka saboda Allah. Amma ga Tijjaniya ya zama dole ne, shi ya ci gaba, Tijjani ya zo masa dole ne ya yi wannan abu. Amma ga dukkan musulmi yana da kyau, amma na dai ya kowa ga halin da ake ciki, kuma ba a yi saya magani za a saya gadi yanzu, ko magani za a saya musu da ruwa da abubuwan ba kyau, da addu'a kuma da wannan taimako. Wannan taimakon albarka ne, kuma muna ganin kamar wannan wahala da Najeriya take ciki, muna maganan kukan kuɗi, kukan kuɗi. To Allah ya sa wannan bayan Allah suka turo mana account da cewa mu saka dala miliyan 1, wataƙila kuɗi za mu samu. Don Allah ya ce duk wanda ya alheri zai ninka masa da alheri, ga kyakkyawan nufi, ga tausayi, kuma ga shi ka ba da taimako. Zaka ba Sheikh Ɗahiru Bauchi kaɗai ba ne, Najeriya gaba ɗaya, Afirka gaba ɗaya. Kamar yadda na gaya maka, har a Amerika yanzu sun kira almajiran sun ce za su ba babbayar duka sa ko ina. Shi dala miliyan 1 ce, amma ko nawa Allah ya bayar ko sama da haka, don a takardar da ya rubuta din ya ce ko za a iya samu Najeriya mutum ɗaya ma mai jin tausayi ya ba da dala miliyan 1. To amma dai saboda ya abin samu cikin sauƙi, amma duk abin da Allah ya baka, duk abin da Allah ya baka zaka, duk abin da Allah ya baka zaka saka a ciki. Don ga account number din. Wannan account number din.
Akan wala yanzu mu ƙara sa daga baya ya
Okay, to.
Akan wala akwai abubuwan da ke faruwa kan al'ummar musulmi na rashin haɗin kai, kuma haɗin kai al'ummar musulmi shi zai jawo ce da musulunci gaba. Me wani kira za ka yi ma al'ummar musulmi wajen ganin an haɗa kai domin ce da addinin musulunci gaba?
Alhamdulillah, babu abun da ya kai haɗin kai addinin musulunci. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk wani rabe-rabe wannan jahilci ne da rashin sanin addini. Addini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya ya kawo mana shi. Cika-cikan musulunci guda biyar ne, ko? Sallolin mu guda biyar da muke yi, Qur'anin mu ɗaya, duk Makka muke kallo mu yi sallah, azumin watan Ramadan guda ɗaya. Saboda haka muna kira ga dukkan musulmi, Allah ne ya wannan kira, ku haɗa kai, mu haɗa kai. Duk wani ra'ayoyi wannan ra'ayi ne daban. Sannan ka rabu da mutum da harkar shi tsakaninsa da Allah, kai dai ka riƙe ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta addini yadda annabi ya faɗa. Sunan ra'ayin mutane, wannan ya ce malam ya ce, wannan malam ya ce, kowa ya riƙe malamin shi. In an je gaban Allah, kai dai ka yi riba, kar ka zagi kowa, kar ka ci mutuncin kowa, amma ka riƙe addinin ka yadda yake. Duk abin da muke na addini iri ɗaya ne. Shaiɗan ne kawai ke son ya raba kanmu, wanda daman sun raba kanmu don mu samu irin wannan bala'i ne. Yau da duniyar musulmi tana haɗe da ƙarfi, da ba za ma tunka da kudu yanzu haka hannun musulmi take, amma an yi amfani da wannan dama an rarraba kanmu, wannan ya ce, wannan ya ce, har muka shiga halin da muke ciki. Haka babu abin da ya kai yake cutar musulunci kamar rarrabuwan kai. Muna fata Allah ya raba, Allah ya haɗa mana kayan mu. Allah zai faɗa kuɗi na kan lasta minhum fi shay, Allah ya faɗa Qur'ani.
Yace mutanen da suka rarrabu akan addini, kai ba ruwanka, inna ma amruhum ila Allah, kai dai kai naka, sauran mutane kuma al'amarin su Allah ya ce yana hannunsa ne, ka bar masa. To Allah ya taimake mu, Allah fahimtar da mu addini, Allah ya ba mu nasa.
A ƙarshe, ko kana da wani saƙon da kake so ka isar wanda kuma ba tambaye ka ba?
A sako shine jama'a su tsaya kofan Allah, a tsaya a roki Allah, duk abin da ake nema a nema a wajen Allah, duk abin da ake tsoro a roki Allah ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa da duniya za ta haɗu ta hana ka abin da ya ba Allah ya baka, ba mai hana ka. Da duniya za ta hannu ta baka abin da Allah ya hana ka, babu wanda zai hana ka, ba wanda zai baka. Haka mu tsaya ƙofar Allah, mu tsaya mu san addini, mu koyi addini, musamman alkur'ani. Mu kai kira ga musulmi su daina wasa da alkur'ani. Ko da aya biyu ne a riƙa karantar da kai. Karka ce ka iya falaki da nasi kawai, a'a, wannan na sallah din an yarda. To amma ka zama qur'ani ka karanta shi, kana karanta shi kullum. Har ladan mai karanta qur'ani yana alif a manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ke karanta qur'ani ce BC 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 ya fi lada da wanda ce Bismillahir rahmanir rahim. Wadon dai a ƙarfafa mu kan mu yi ƙoƙari kar mu riƙa wasa da shi. Alqur'ani nan babu alherin da ya kai shi, ba shine babban mu'jizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu yi wasa da shi. Qur'ani nan shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa rabin sa na hannun Allah, rabin sa na hannun mu. In muka riƙe shi ba za mu bata ba abadan. To wannan shine kira, mu tsaya kofan Allah, mu tsaya mu san addini, mu riƙe addini shine abun gaskiya, mu yawaita salatin annabi, mu yawaita istighfari, mu yawaita la ilaha illa cikin harkokin mu gaba ɗaya don mu samu amfanin duniya da lahira. In Allah ya jarrabe ka to ka yawaita roƙon shi. To in muka Allah ya ce muka tsaya kofan shi, to zai buɗa mana duk abun da muke so, zai raba mu da duk abun da muke tsoro. Muna roƙon Allah duk abun da muke so Allah ya ba mu, abun da muke tsoro Allah ya hana mu. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya rufa mana asiri, ya rufa mu da dukkan masifa. Duk inda mara lafiya yake Allah ya bashi lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara masu, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi lazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah ‘yan uwa, dan Allah dan Annabi a cire son zuciya, a cire cewa ni ɗan ɗariƙa ne, ni ɗan izala ne, ni ɗan shi'a ne, ni ɗan waye, a faɗi gaskiya dan girman Allah. Ina maganar da Sheikh gashi, ina maganar nan ta Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta yi daidai da abin da Malam Triumph ya zo yana gaya mutane? Dan Allah dan Annabi, ina ta yi daidai? Ina aka ce ai Shehu Ibrahim shi ya bayyana ya ce ai wannan abin da sauransu, kamar yadda yake ƙoƙarin ya nuna mutane cewa wai ana so a nuna karama Shehu Ibrahim ne. Dan Allah dan Annabi, abin da Malam Triumph yake yi ya dace? Wannan ba a matsayinka na malami ka hau kan mambarin malinta, amma ka dinga maganar da za kake ƙoƙarin lallai sai ka ɓata wani ɓangare. Wallahi tallahi a kau da ɓangaranci ‘yan uwa, dan Allah abin da Malam Triumph ya dace? Kana kan mambari fa ta halifancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta malinta, amma kana irin wannan abin dan ka ɓata wani ɓangare. Ina aka ce, ina aka nuna cewa ai Shehu Ibrahim ne ya bayyana ya ce ai haka? Kun ga bai kamata ba. Abin da yake ba wannan ƙiyayyarsa da ya da 'yan ɗariƙa ta yi yawa, wanda ta kai ga har neman duk hanyar da zai yi ya ɓata su yake nema. Kawai abin da ya bayyana kenan. Yanzu misali a sa ma misali cewa aka fito aka ce kawai ai Shehu Ibrahim ne ya ce a haɗa wannan kuɗi, aka yi shiru. Ai bai kamata ya yi challenging ba. Ta saboda shi Sheikh Muhammad Mahi shi yake a madadin Shehu Ibrahim yanzu, wakilinsa ne. Idan ya faɗi magana ana ƙaddara ta kamar Shehu Ibrahim ya ce ne, shine wakilinsa. Tunda shine wakilinsa a bayan ƙasa, kamar kai ne an gayyace ka waje baka samu zuwa ba, ka aika wakili. Idan wakilinka ya je magana a wajen nan, kamar kai kai magana. To haka sai Sheikh Muhammad Mahi yake. To idan cewa aka Shehu Ibrahim ya ce, sai ka tambaya, shin in ka kai baka gane karatun ba, shin Shehu Ibrahim shi ya fito da kansa ya ce, ya dawo da kansa ya ce a yi kaza, ko ya abin yake? Sai a gaya ma ba Shehu Ibrahim ne ya fito ba, mai magana da yawun.
Shehu Ibrahim halifansa, wakilinsa, shi ya faɗa, to shi sa aka ce Shehu Ibrahim ya ce. Haka abin yake, duk abin da mutum ya faɗa baka gane ba ma sai ka fito kai tambaya sai a warware ma. Amma ma gaba ɗaya ma maganar da aka yi ma ba ma haka ma take ba, ga abu ma simple yan uwa ba yan uwa, amma shi Mallam Tirami ya zo ya juya magana dan ya ɓata mutane. Wannan wallahi tallahi kowa ya ji wannan, mu kauda abin nan, wallahi yayi ƙarya, wallahi yayi ƙarya. A kauda ɓoye-ɓoye, waye ya ce yayi? Ya saba ya yi irin wa'annan maganganun tun ba so ɗaya ba so biyu ba, ya zai dinga irin wannan kana malami? Gaskiya ce in ta zo a faɗa. Saboda haka ƴan uwa ku gane, wallahi akwai maganganun da idan Malam Tirayin ya fito ya faɗa musamman akan ƴan ɗariƙa, wallahi tallahi da yawan su ƙarya yake yi. A dinga bincike sosai, kada a ji wai an zo an ce kaza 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 kan ɗan ɗariƙa, kai kawai ka ɗauka ka kama. Wallahi tallahi da yawa abubuwan ƙarya ne. Wannan shine gaskiya. Ya kamata Malam Tirami daina irin wannan abubuwa. A matsayinka na malami kuma ana ganin girmanka, ana ganin kimarka, wallahi wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Sannan kun ji a cikin maganar fa Sayyidi Ibrahim har maganar haɗin kan al'umma sai da yayi, har magana haɗin kan al'umma sai da yayi. Kowa ya ji abin da yake faɗi tun daga farkon maganar sa ƙarshe. Dan Allah ina aiba a maganarsa da za a aibata a ce wai an yi wani abu na kuskure ko na waye waye? Allah ya kyauta. Za mu dakata a nan, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.